Club.
Bai isa ba.
Kar ku zo ku yi aika aika a cikin
Duk abin da zai faru zai sai dai faru.
Bai dace kuna irin wannan
Yau sai na
Inna ilaihi raji'un.
Ya kashe shi wallahi. Ba matsala, na kashe banza ai.
Kai, kai.
Ya kashe shi wallahi.
Ya kashe shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba da Allah.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za su ce salati kawai kake yi.
Kai da Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nake cewa, ba salati nake yi ba.
Zai ka yi haka duk ɗaya ne, kai ka yi magana to sai sarkin ilimi.
Guys, chill mana, chill mana. Me mafita ne wai?
Mafita na ne.
Mafita akan halin da ake ciki mana ba. Ka fi san halin da muke ciki ba, me ba fita? Mu kashe dan mutum, a kashe dan mutum, dan mutum a kashe shi, kace wani hali ake ciki?
Gaskiya wallahi ni tsoro nake ji. Gida in ban iya zuwa ba.
To ai gida dama a cikin ku ai ba wanda zai je gida yau ai. Saboda me amfanin zuwa gidanku yanzu? Kai idan ka fita za a iya kama ka. Shi idan ya fita za kai ma idan ka fita za a kama ka. Kawai a nan za ku zauna kawai har iya lokacin da magana za ta mutu gaba ɗaya. Kowa ya haƙuri ya zauna.
In yau kai ne, gobe wanin kakar kaburu.
A nan za mu zauna?
Ba wanda zai zo nan ya kama ku a nan gurin kawai.
To amma gaskiya ni za a iya nema na fa, tsakani da Allah ni za a iya nema na. Ina kwana? Ina kwana hajiya?
Sallallahu alaihi.
Ina kwana? Ina kwana hajiya? Ina kwana hajiya? Ina kwana? Ina kwana hajiya?
Daga ina kuke a wannan daren?
Hajiya, ƙanwar kaka, ƙanwar maman shi ita ce ta yi aure, shine muka je wajen dina.
Ku gaya min gaskiya, me yake faruwa?
To me yake faruwa? Kai me yake faruwa?
Ba wani abu da ya faru.
Kai akwai abin da ya faru?
No.
Gaskiya ba kawai a gaya mata.
Kun ga Kun ga, ku tsaya.
Menene gaskiya ne?
Tun san da kuka shigo cikin gidan nan ina kallon ku, ina bin ku, ina jin duk maganganun da kuke faɗa. Wato mutum kuka kashe ko? Ni yanzu damuwa ta shine waye kuka kashe?
Wallahi tallahi.
To an yi kisan kai, mun yi kisan kai ne?
Ba wanda muka kashe hajiya.
Ta riga ta ji abin nan. Wallahi cikin Wallahi tsautsayi ne.
Ku faɗa min wa kuka kashe.
Suna akuya kawai.
Kada Allah rufe mana baki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsautsayi ne kawai.
Gaya min kai gaskiya.
Wallahi hajiya tsautsayi ne. Kuma kai magana mana.
Eh.
Kai magana mana.
A to sun da sun je wa shi
Kai magana mana.
To ku faɗa min wane ne, na riga na ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Me kai za a yi ma kaga da ciwo ka ji rauni. Duk mai kiyo na busashe zai biɗi sanda ta fulani. Komai nisa da daɗewa abin da ka jefa ƙasa zai zo. Ramakon gayya, ramakon gayya, ramakon gayya, ramakon gayya. Idan ka so naka duniya za ta kishi hakika. Idan ka ƙi naka jama'a sai su yi masa barka.
Baban gida.
Alawa wata rana a ƙasa a ɗauka.
Ka san duk duniya babu abin da nake so sama da kai. Bisa wannan dalili ya sa na sa maka sunan mahaifina. Amma abin kunya, abin takaici, ka canja wa kanka suna ka koma ba za ka faɗi ba. Ko menene dalili?
But that is not my fault, Dad. Friends ina ne suke kira da wannan suna. Kai ustaz ka san ba na so ko?
To ina son ku sani, 'yan sanda suna neman ka. Kuma any moment from now za su iya faɗowa gidan nan. Ya zama mun dole na ɓoye ka, ɓuya ta yadda ba wanda zai ganka har sai komai ya lafa.
Haba Alhaji, ka bar shi su kama shi, ya je can ya ɗanɗana kuɗinsa ko ya gyaru.
Haba Hajiya, ya da kimarki da darajarki na matsayinki na uwa, za ki so a ce an kama ɗanki an kai shi cikin wani irin yanayi na rayuwa. Ina son ki sani idan ba kya son shi ni ina son shi, dan ni na haife shi. Hello?
Hello, sir.
Ina son duk abin da kake yi, ka bari ka zo ka same ni a cikin falon nan yanzu yanzu nan. Ina son ganin ka da gaggawa.
Oh, okay, ga nan zuwa to yanzu insha Allah.
In yau kai ne gobe waninka kar ka buruɗin duniya. Kar ta raya maka kar ta kaɗa maka.
Gani Alhaji.
Okafo. Ina son ka ɗauki baban gida da waɗannan shiɗanun abokanan nashi. Ka kai su gidan gonata da ke ƙauyen Kara Kaina.
What? Dad? Ƙauye kuma, Dad?
Of course. You have no option, my son. Dole ka tafi ƙauye ka je ka zauna. Ka samu nutsuwa da kai da abokananka. Bayan komai ya lafa, sannan ka dawo. Domin zan yi amfani da ƙarfin mulki na ne da kuma sanin tuggu irin na siyasa in tabbatar na danna duk waɗannan musibu da suke tasowa a kanka kai da abokananka.
Why not abroad, Dad? But ƙauye mom.
Alhaji, wato mutane mu suna cewa tantabara ya fi kyau a cikin birni. A sa mashi tukunya, a share tukunya, a zuba mashi ruwa, hada sukari ciki wanda ana sha na ji daɗi. Amma duk ranar da tantabara ya nemo rigima mage, to dole ya je ya kwana a daji cikin sheka, ya fi mashi sauƙi sai ya fi jin daɗin bacci akan ya kwanta a cikin wannan.
Ina fatan ka fahimci abin da yake nufi.
Amma baba akwai matsala fa.
Mece ce matsalar?
Gaskiya dama baba ina koyarwa a Islamiyya ne. Kuma
Kai? Kana koyarwa a Islamiyya? To me hakan yake nufi? Barka jin gaya maka. Ko da'awa kake yi sai ka jingina da da'awan nan ka je ka ɓuyi tukunna wannan masifar ta lafa sannan ka zo ka ci gaba da da'awarka ballantana Islamiyya. Dama can ka san cewa kana koyarwa a Islamiyya kake tafiya shashancin ka a clubbing?
Da wannan? Okafo, na son ka dibe su maza maza ku tafi.
An gama yanzu yanzu nan.
Alhaji. Alhaji.
Dan girman Allah ki mun shiru matuƙar idan ba alkhairi zaki faɗa ba akan wannan matsalar. Baban gida, na dawo gare ka. Na san akwai wadatattun kuɗi a cikin account ɗinka. Katin ATM ɗinka yana tare da kai. Duk da haka zan sake tura ma maƙudan kuɗi don biyan buƙatar ka da kai da waɗannan shashashin abokan naka. Amma make sure ba kai kake fita ɗaukan kuɗi ba, sai dai ka tura wani bare wanda ka yarda da shi. Ko da ma misali Okafor.
Yes. Na iya cire kuɗi sosai.
God bless you.
Thank you, Dad. Mom, bye. I miss you, Mom.
Sai ka ce wani mutumin kirki.
Ma'asalam, Allah ya sada mu da alkhairi.
Ma salama gidan wa.
Akwai adalci a akwai zalunci ko ina.
Sum sun sun da kai kana sun koyar da kai kamar
Halin wani ba ɗaya naka ba.
Wannan ba rayuwa ba ce.
Saurare ni, saurare ni ala kulli halin.
Hukunci bai daidaita ba.
An ga dai.
Bai daidaita ba.
Ka jama.
Misalin so haduwar jini.
Ina jin ka.
In ka daɗe, wata wuta ƙone ta tafi da ni. Wato ‘yan sanda suka zo suna ƙasa. Suka ce a gaya muka wai suna ta ganin ka.
Su 'yan sanda?
Eh.
A cikin wani irin yanayin kaya suke?
Eh, an gan su da ba kaya aka yi to kayan gida. Kayan gida ne aka yi.
To ce su zo.
To, a gaya.
Assalamu alaikum. Aminu wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sannu da please sit down. Thank you, sir.
An kaɗe. Warrant ne aka ce mu zo mu sace gidanka.
Sunana Detective Musa Ɗantani, wayannan yarana ne. Mun zo bincike ne a game da abin da ya faru jiya da daddare. A bisa ɗanka kashe wani yaro da ya yi, a bisa wani sa'insa da suka yi.
Subhanallah. Ɗana kuma?
Exactly. Mun zo ne cikin lumana ka ba mu shi domin mu yi arresting ɗinsa.
Ofisa, na ji daɗin zuwan ku gidana cikin lumana kamar yadda ka faɗa. Sai dai ɗana kuma baya gari. Amma kash, kash.
Allah bai, ka ce cash. Ba kuɗi fa ya kama nan ba fa. Mun zo ne mu kama ɗanka. Amma kana maganan cash?
Yana nufin kun yi latti kasancewar ɗana baya ma ƙasa.
Baya ƙasan nan. Jiya jiya da daddaren nan ya yi kisa. Ka ce baya ƙasan nan.
Ofisa. Hello, Hajiya? Please, ki shigo falo. Ina ganin mun yi manyan baki. Thank you. Ofisa, matata na kira. Ba don koyo kuwa don ta tabbatar muku cewar ɗana ya kwana biyu baya ƙasar nan.
Kana nufin cewa matarka za ta faɗi laifin ɗanta ne?
Ofisa, wannan gida da ka gan shi gida ne na manyan mutane. Ba ma faɗa ba daidai ba. Kuma gaskiya a kanta muka girma.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A'a. Alhaji, baƙi maka yi haka?
Da zuwa. Sannun ku da zuwa. Yawwa, ya hanya?
Wayannan baƙi ne wanda ina ganin bisa alama daga sama aka turo su. Za su zo gidana su yi bincike. 'Yan sanda ne. Kuma ni karan kaina ban tsammanin zuwan su ba. Amma alamu sun nuna cewa daga sama aka aiko su, they are young officers. Sun zo ne su yi bincike akan cewar ana zargin ɗanki ya yi kisan kai.
Ɗana. Na shiga uku. Wani irin kisan kai? Ɗana ko kaza bai taɓa yanka ba, sai dai a bashi ya ci. To a ina ya kisan kan? A ƙasar waje ko a nan?
Shi ne abin tambaya.
To yanzu za mu shiga ciki mu bincika duk kai cikin gidan nan, ko da kun ɓoye shi a wani waje ne.
Officer, kasancewa ta ɗan siyasa kuma sanata mai ci, ba zan so wani abu ya ɓata min siyasa ta ba. Zan ba ku dama ku je ku yi bincike komai da komai a cikin gidana, domin hakan shi ne zai wanke ni a idon abokan siyasata.
Haba Alhaji, ya za ka ba su dama su shiga cikin gidan shahararren ɗan siyasa mai daraja da kima, su ce sun zo bincike?
Hajiya, kamar yadda kika sani, ni ma na sani shine ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Go ahead.
Dama kamar da ake faɗa ranka ne. A leader has to show good example. Shi sa za mu fara bincike, ka bar mu mu yi aikinmu. Very well, sir. Thank you.
Mai gina rami na mugunta, sa nazari kai yi tunani, ko me kai za a yi ma, kaga da ciwo ka ji rauni. Duk mai kiyo na busashe zai biɗi sanda ta Fulani. Komai nisa da daɗewa abin da ka jefa ƙasa zai zo. Ramakon gayya, ramakon gayya, ramakon gayya.
Wai ku saboda Allah me yake damun ku ne? Haba. Gaba ɗayan ku kun yi wani shiru a cikin moto kawai. Gaban ku faɗuwa yake ko menene? Ji mana, faɗuwan gaba fa asaran namiji. Ba san namiji fargaba ba. Haba guys, come on, cheer up. What's there? Me muka yi?
Haba baba. Haba. Kai ana zaman makoki ma ba za ka daina shiririta ba, haba.
What do you mean? Zaman makoki? A ina ake zaman makokin?
A cikin motar nan zaman makoki muke yi mana.
Kai, kar ka raina mana hankali wani. Zaman makokin wa muke yi?
Tambaye shi dai.
Musulmi fa muka kashe, musulmi dan uwanmu ne ya mutu.
Ai, da Allah ku bar mu da abin da yake damu kawai. Ya muna cikin birni za a kwashe mu a kai mu ƙauye. Ga babies da mun bar su, ga su ana, duk za mu tafi mu bar su. Kuma an kai mu cikin dajin shi kenan ba mu ba birni, kila ma har abada.
Kai! Me kake faɗa? Be careful, abeg. Ya kake so ka ringa mana wani mummunan fata akan me? Look, bari in gaya maka. Ni dan ƙara rayuwata a ƙauye, gwanda koma a cikin prisoner ne a ce na gama rayuwata. Kar ka sake mana haka, be careful. Ko baka ji ba ne ne?
Kusa ba ba a caji ba, ka dinga tunawa ba. Kuma muna buƙatar da za mu kwanyen mu ya.
Yara, bari in gaya maka. Ba cikin kawai ba, ko cikin kasa ne an kai ka, in dai akwai hanya shiga ya fita. To bai za ka sha wahala ba, in dai ka ɗauki matakin da zai baka shawara. Kai dai layin da yana maka alert daga banki, ka karya shi saboda kada securities su biyo layin din su kama ka. Ka mika mini ATM naka duka hannu, ka gaya mini PIN number da ana budewa. Ba da mata da karuwa da jiya, shi na riƙa kawo muku. Duk abin da kuna so a ci, zai kawo muku na.
Kai dai damuwar ka kuɗi kawai.
Inyamuri, Inyamuri dodon naira.
Direba.
You no get problem now.
Eh?
Direba. Burinmu in dai akwai kayan caji.
Har da battery.
Ba za a yi caji a wajen ba. Salati za wa annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu meanwhile da mu zauna haka.
Baba, ba mu Ba mu kiɗa kawai.
Ba mu kiɗa.
Kiɗa kuma?
Ba mu kiɗa da Allah.
Aha! Gaba ɗaya.
Kila, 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 kila. Kila, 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 kila. Kila, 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 kila. Mata ke wa kulle, kamar su ce yar lele. Wasa ne ba faɗa ba, kowa ya zo mu ne masala ne. Na doka ganga ku taka, ba gajiya kar ku fasa, inda dalolin ku wasa. Rawa eh, rawa eh, rawa da tsari, rawa, rawa da waƙa. Kila, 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 kila. Kila mini no, kila, kila mini no. Kila, kila, kila. Every day is a holiday. Ai rawa da
Baba, yi rawa mana.
Yaro, ai yanzu girma ya kama mu. Eh, mu dai mu ga ATM kawai. ATM, ATM and PIN number.
Yi min rawan 50,000.
Hey! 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 Kai, rawan 50,000 akwai yawa fa. Hey!
Yaro, ƙara shokin 20,000. Ka kwaso mana.
Kai, hada shokin kutare.
Eh, no be so, Baba.
Ana so, get money big, I go do anything.
Jama'a, Allah ya ba mu da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Shikenan, caji ya ƙarar da magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mai gina rami na mugunta, sa nazari kai yi tunani, ko me kai.
Officer, kun gan shi?
Za mu gan shi. Ko da ƙarƙashin ƙasa ya shiga, ballantana yana samanta.
Sai an jima.
Ba sai an jima ba. With due respect, sir, distinguish. Dama an ce in mun zo ba mu ga ɗanka ba, to kai za mu kama da kai da Hajiya mu tafi da ku.
Haba yaro, young officer. Ai ko giwa ta faɗi, ta fi ƙarfin tukunya. Kai daga ganin idonka tun da ka shigo, na fahimci kai Babarbare ne ko?
Shi yasa ne ma na ga kana da ruwan Bafulatani.
That's very good.
Ranka ya daɗe. Na fahimci kamar ku abokanan wasa ne, amma ba shi ya kama mu. Za mu ci gaba da bincike da muke yi a kan ɗanka, kuma za mu kai gaci.
Abin da nake so ku fahimta a nan shine, saboda yanayin aikinku, ina tsammanin za ku iya zuwa ko da airport. Za ku binciki tiket ɗinsa da visa ɗinsa da kuma time ɗin da ya haura, don ya yi daidai da sanin cewa ya daɗe baya gari sama da kwana 2.
No problem, sir. We'll look at that. Thank you, sir.
You're welcome.
Na rami na mugunta, sa nazari kai yi tunani, ko me kai za a yi ma, kaga da ciwo ka ji rauni.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa, sannunka security. I'm a guard.
Na'am.
Kana ji ko? Wannan da ka gani, yaron Alhaji ne.
Don haka ya zo na hutu ne da shaƙatawa. Duk abin da yana so, ko menene na so a nan gidan, maza maza da wuri a yi mishi.
Ko menene a yi masa?
Ko menene mana?
Ha? Kai. Ba za ka iya ba ne?
Ba dole ba ranka ya daɗe. Ni na isa?
Ko baka ji ba ne?
Na ji.
Kai, kai. Wow. Gaskiya gidan nan, gonan nan ya haɗu. Wallahi. Ni ko ana ka banni, shi kenan.
Wow. Ai ni yanzu ne ma na samu kwanciyar hankali. Wow.
Look at this guys. What do you think? Huh? Wai kun ɗauki daɗi na dama zai kai mu wajen da za mu sha wahala ne? Look, we have everything da za mu iya kashewa kowane lokaci. That ba zai kai mu wajen da za mu sha wahala ba. Gane ai.
Baba mai gadi.
Na'am.
Da Allah, ban yi sallar asuba ba ne.
Na'am.
Ina so na yi sallah, ƙara'i ya min yawa, ina zan yi sallah?
Nan hannun hagunka ga masallaci can.
Zan yi alwala a wajen?
Komai akwai a gurin.
To ni bari in je in sallah.
Dakuna suna can wancan blocks. In za mu je a kai ko ta can za ku.
Kai, miƙe mana. Na ce ka tashi tsaye.
Ai, iya tsawon kenan ai.
Aha ba.
Allah.
Iya tsawon shi kenan.
Allahu akbar. Yanzu abin da za a yi, akwai kaya a cikin boot.
Okay, okay, okay.
A fito mana da su, a biyo mu da su.
An gama.
Quick, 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 quick.
Subhanallah. Bayin Allah, ku su wane ne? Kuma daga ina kuke? Kuka shigo min gida babu sallama, ka zo ka tsaya min a kai.
Sunana Badar. Wayannan abokan aiki ne. Have you ever heard a story about a green snake under green grass? Ina haddasa yaƙi ta wani ɓangaren, ina tsaye da yaƙi. Kuma mun yi matuƙar ƙoƙari da ganin mun yi irin shiga wacce za ta dace da zuwa gidan mutumin kirki irinka. It seems like kamar ba kowa a gidan. Kai kaɗai kake rayuwa a cikin wannan gidan?
Har yanzu ba ku ba ni amsan tambayar da na muku ba.
Kai muke nema. Batun daga ina muke ko mu suwaye daga baya kaji. Karbi. Buɗe ka gani. Wannan kuɗi ne dalar Amurka, wanda idan da za ka yi ƙoƙari ka canza su, Za su iya kawa miliyan 10 zuwa sama kuɗin Najeriya.
Wannan kuɗin na menene kuma na wane ne?
Wannan kuɗin kake tambaya? Naka ne, domin aiki za ka min wanda ina da tabbacin za ka iya. Kuma muddin in har ka yi shi daidai yadda ya dace, wannan kuɗin mallakar ka ce. Dangane da mutuwar yaron gidanka nake buƙata.
So tari al'umma suna fadawa hannun gurɓatattun mutane wajen neman bizan fita ƙasashen waje.
A yau Ahal Travels and Tours sun kawo ƙarshen 'yan damfara.
Ina masu buƙatan zuwa hajji ko umara ko kuma yawon buɗe idanu ƙasashen waje. Sannan ga masu buƙatar fita ƙasashen waje karatu, Ahal Travel and Tours suna maraba da ku.
A halin yanzu bizan shiga Saudiya yana yi wa 'yan Najeriya wahala. To Ahal Travels and Tours mun zo da mafita. Ku garzayo wajenmu don samun biza cikin ƙanƙanin lokaci.
Ahal Travel and Tours ne kaɗai za su iya nema maka dukkanin bizan ƙasar da kake da sha'awar zuwa a kuma lokacin da kake buƙata.
Ahal Travels and Tours suna samar da biza, ticket na jirgi, sai accommodation Maka da Madina, sannan za su kula da dukkan zirga-zirgar da za ka yi, sannan akwai individual group trips and tours, sai kuma VIP service.
Za a iya samun ma adireshin mu kamar haka: Number AH4 Gama Gira Road, Sabon Garin Tudun Wada, Kaduna. Ko kuma za a iya samun mu a namban waya kamar haka.
Ahal Traveling and Tours, ɗaya tamkar da dubu, buƙatar ka ta biya a lokacin da kake buƙata.
Gayya, ramakon gayya, ramakon gayya, ramakon gayya. Idan ka so naka duniya za ta kishi hakika. Idan ka ƙi naka jama'a sai su masa barka. Komai